Wannan in zaka riƙe shi wannan lokacin, wallahi tallahi zaka ga waɗannan abubuwan, arziki mai yawa, albarka a cikin arzikin, zaka ga kuma fatahi mai ban mamaki. Allah ya datar da mu ya mana fatahi mai ban mamaki. Ka lazumci wannan ayyukan guda uku, me zai faru? Zaka haɗu da arziki mai yawa, albarka a cikin arzikin mai yawa, sannan zaka samu buɗe-buɗe wanda suke masu ban mamaki. So akwai abin da zaka gani na ijabar addu'a wanda ke normal. Duk ijaba dai akwai daɗi, akwai farin ciki, akwai jin daɗi duka. To amma akwai wadda zata zo maka da ban mamaki, kai ta al'ajabi, kai ta al'ajabi. To irin wannan futuh ajiba ɗin, to galibi zaka samu futuh ajiba idan na hissan ne, ai zaka samu irin wasu samun wasu manyan kuɗi ne wanda baka tsammata ba, kawai sai ka ji ka buga harka ka same su, an haɗa harka an same su. Haka dai zaka ga kana samun kuɗaɗen da baka tsammata ba. To irin wannan aikin, don kowane aiki fa, kowace buƙata akwai irin aikin da yake dacewa da ita. Eh, kowane buƙata akwai irin aikin da yake dacewa da ita. Kawai fatan mu Allah ta'ala ya datar da mu da sanin wato ayyuka da suka dace da kowace buƙata wanda in an yi a samu ijaba. Yauwa, amma dai wannan aiki guda uku idan ka lazumce su kana yi, to insha Allahu ta'ala zaka ga arziki, zaka ga buɗi, zaka ga albarka mai yawa wadda zata faranta maka tsawon rayuwa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan aikin shine irin aikin da in ka lazumce shi kana yi, har ƴaƴanka sai ya shafe su. Eh, fatahin har ƴaƴanka sai ya shafe su, sai an tsirar da wasu jigajigan masu kuɗi a cikin yaran nan naka ƙarshe da in kana raye za su hutar da kai, kai kanka kaga ba za ka ma nemi kuɗin ba. So alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a salatul fatih ne. Eh, salatul fatih ne farko, adadin sunayen Allah kyawawa 99. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ƙafa 99, adadin sunan Allah, sunayen Allah kenan 99. Sannan 99 sai ka karanta alhamdulillah, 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 alhamdulillah 99. Eh, ayyukan abubuwa guda huɗu ne na ce uku. Yauwa, alhamdulillah, alhamdulillah 99. Eh, sai addu'ar Annabi Sulaiman alaihi salam: rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. 33 da 33. To daga nan sai a buga kuma al-ismul kabir al-a'zam. Eh, wajen samun fatahi da luɗufi, wato ya laɗifu kenan, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu 1000, ƙafa 1000. Wannan in ka ɗauke shi a matsayin lazimi kana yi abubuwan nan da na faɗa, ko ka yi shi lokacin kafin asuba cikin dare kenan, ko ka yi shi bayan asuba. Wannan in zaka riƙe shi wannan lokacin, wallahi tallahi zaka ga waɗannan abubuwan, arziki mai yawa, albarka a cikin arzikin, zaka ga kuma fatahi mai ban mamaki. Allah ya datar da mu ya mana fatahi mai ban mamaki. Eh, ma'assalam.